Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda ake ta raɗe-raɗi da kuma rahoto ya zo mana cewa an kama Ɗan Bello, inda shi Ɗan Bello ya fito ya musalta haka. Sai dai masu wato rahoton sun ce daga sakowar Ɗan Bello daga garin China inda ya zo wato garin Kano a filin jirgi kenan, saukarsa kenan, wato waɗansu jami'an tsaro su uku suka je gurinsa da ake suka sa shi a mota, inda ake ta zargin cewa ko an kama sa, ake ta wato yaɗa labarai a kafafen sada zumunta wato social media. Sai dai shi Ɗan Bello an samu an zanta da shi, sannan kuma wato ya ba da amsa, gamsasshiyar amsa akan abin da yake faruwa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya, da za mu ci gaba da kawo muku rahotanni daban-daban a sassa na duniya.
Ɗan Bello, kamar me ke faruwa ne? An ce an kama ka.
Eh to, da dai sauko dai haka mutane da wanda dai kana ganin su kasan hukumomi ne ba tare da wannan ba dai suka zo suka karɓi passport dai da abubuwa dai, aka ce ga mota nan a shiga za a tafi. To sai Allah ya kawo barista bai yake ba kuma dai ɗan tuntuɓa sai muka ji ashe ba wai ba za mu ce kame ba ne. Eh, da aka dai ɗan aka ɗan dogon magana dai haka da turanci da wane ne da ɗan bayanai, kuma daga baya bayan kamar awa 1.5 haka aka ce to shikenan za mu iya tafiya. To abin da ya faru kenan.
To abin da ya faru ɗin, ka yi mamaki ko ba ka yi mamakinsa ba?
A Najeriya muke ba.
Me kenan?
A'a, baka san cewa da ake a Najeriya muke ba.
Eh, shine to ai yanzu ta faru. Wato ba ka yi mamakin cewa sun tsare ka ba.
A ai har da kayan prison ɗina ma na kawai a shirye.
To menene saƙonka ga jama'a da suke ta nuna damuwa dai da fitar labarin nan cewa an kama Ɗan Bello?
A'a, su kwantar da hankalinsu, alhamdulillah na da lafiya kalau. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali kuma ya sa mu saita ƙasar mu ta akan hanya. Waɗanda ba su fahimci da aka dosa ba, Allah ya sa su fahimta insha Allah.
DW Hausa Hausa Hausa.
Da fatan dai kun ji duk irin abin da yake faruwa, wato inda Ɗan Bello ya yi bayani da bakinsa, kuma da fatan dai kun gamsu da abin da ya faɗa. Shin me za ku faɗa a game da wannan? To fatan mu sai dai mu ce Allah ci gaba da bawa wato ƙasar mu zaman lafiya. Allah wato ya ɗaurar da ita akan zaman lafiya, sannan duk mai shirin wargaza ta Allah kar ya ba shi dama. Allah ya wargaza aniyarsa da kuma nufinsa. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu kishin talakawa kamar su Ɗan Bello. Ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya.